Sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Gaskiyar magana akan rufe WhatsApp da ake ta yaɗawa. Idan wannan ita ce haɗuwarmu da kai ta farko, kai muna subscribe tare kuma da danna mana alamar kararrawa. Haka zalika a yada wannan bidiyon domin wannan sanarwa ta kai ga al'umma. Akwai wani audio da ke ta yawo a social media, musamman a WhatsApp, saboda audiyon yana magana ne akan WhatsApp. Shi dai audiyon yana magana ne akan cewa duk wani mai amfani da WhatsApp ya hanzarta tura audiyon zuwa ga mutane 20. In ko ba haka ba, za a rufe mai WhatsApp ɗin shi da dai sauran abubuwan da ke cikin odiyon. Wannan odiyon ya ja hankalin al'umma sosai duba da irin amfani da al'umma ke yi da WhatsApp. Hakan ya sa mabiyanmu suka yi mana tambayoyi akan menene gaskiyar wannan sanarwar da ke ta yawo, inda har wani ya fassara odiyon daga harshen Turanci zuwa Hausa. Bincikenmu da muka yi ya tabbatar mana da cewa wannan maganan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, wasu ne suka tsara wannan don cimma wata manufar tasu. Abubuwan da muke son a fahimta a cikin odiyon shine, shi wannan kamfanin WhatsApp ɗin tuni mai kamfanin Facebook ya saye shi a shekarun baya tun kafin WhatsApp ɗin ya ɗaukaka kamar yadda yake yanzu. Sannan a cikin odiyon ya ce mutane sun yi mai yawa, don haka suka ɗauki wannan mataki don rage masu amfani da shi. To ku sani jama'a, shi kamfanin WhatsApp bai ƙi a ce adadin mutanen da ke amfani da shi yanzu ba sun linka sau uku, domin haka shi gare shi babbar riba ce. Sannan tun randa aka sami matsalar ɗaukewar Facebook, WhatsApp da dai sauransu, ake ta yada wannan odiyon tare da cewa gobe za a rufe ga duk wanda bai tura odiyon ba. To, har yanzu goben ba ta yi ba. Abinda muke son mutane su gane, mun san wasu sun san da cewa akwai wani application da ke karanta dukkanin rubutun da ka ba shi dama ya karanta ma zuwa harshen Turanci. Don haka duk wanda suka san wannan application ɗin sun san cewa da shi ne aka yi amfani wajen fitar da wannan odiyon. Sannan babu wata sanarwa da shugaban kamfanin ya fitar a manyan shafukansa da yake sakin dukkanin wata sanarwa kamar su Facebook, Twitter da dai sauransu. Don haka jama'a, mu bar yada wannan odiyon don kar mu ci gaba da jefa al'umma cikin rudani. Daga tashar Arewa MKTV.